أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كريم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyar mu a wannan shafi mai albarka, muna buɗewa da yi wa juna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu shiga cikin karatu ɗin kai tsaye, akwai buƙatar mu ba da uzuri kasancewar wancan sati mun fara karatu kuma muka sami tangarɗar network, wanda wannan ya dakatar da karatun bai samu ci gaba ba, wanda muke so yan uwa a yi mana uzuri, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ɗorawa ko dawowa daga farkon inda muka tsaya a wancan karatu ɗin da ya gabata. Idan ana tare da mu, muna kan bayanin aƙidar Wahabiyya, wanda shine maudu'in da muka bayar, Wahabiyanci muguwar aƙida. Wahabiyanci muguwar aƙida shine wato ainihin topic ɗin da muke kai. Idan ba manta ba, a karatun baya mun yi ƙoƙari mun ɗauko tarihi da bayanai akan haƙiƙanin menene wahabiyanci, me ya ƙunsa, me yake tattare da shi. Mun kawo gaɓar da muka ce za mu fara bayani akan waɗanne aƙidu ne waɗanda har muka kira su da miyagu, ko da irin aƙidu ne wahabiyanci ke ƙunshe da shi wanda har muka ce wa maudu'in muguwar aƙidar wahabiyanci, wanda shine aƙida ta farko da za mu fara ɗauka a yau mu yi magana a kanta. Wahabiyawa, kamar yadda muka yi shimfiɗa muka yi gabatarwa, daga cikin manufofinsu kala biyu, ɓoyayyen manufarsu da kuma bayyananniyar manufarsu, wanda ƙarƙashin ɓoyayyen manufarsu shine muka ce irin waɗannan mugayen aƙidun da sun yi hannun riga da musulunci suke samun gindin zama. A daidai lokaci a bayyananniyar manufarsu suna bayyanar da ikilasi, tauhidi, korar shirka, ƙyamatar bid'a, bin kitabu, bin sunna, bin salafus salih da makamantan ire-irensu. Waɗannan su ne abubuwan da suke fakewa da su zahiran, suke hawa kan gadon bayansu su ɗoru domin kaiwa zuwa ga waɗansu hadafofi ɓoyayyu waɗanda suke ƙunshi a cikin irin wannan aƙidu ɗin munana. Wahabiya suna da aƙida da malamai suke ce mata aƙidar tajsimi. Menene aƙidar tajsimi?
Shine aƙidar mai da Ubangiji gangar jiki, ba wa Ubangiji jismi, jassama Ubangiji maɗaukakin sarki ta hanyar siffanta shi da wasu gabbai, waɗanda wannan gabban abin da yake gangar jiki ne kawai yake iya ɗaukar su, ta hanyar ba shi muhalli, ta hanyar jingina mishi wasu siffofi waɗanda abin da yake jiki ne kawai yake ɗaukar waɗannan sifatu ɗin. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu wanda ya kama da Ubangiji maɗaukakin sarki. Amma Wahabiyawa suna fakewa da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, da wasu ɗansu hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ayoyin Alƙur'anin kasantuwar ba su sha ma'anarsu, ba su karɓi fassarorinsu daga maɓuɓɓugar da ya kamata su karɓa ba, sai zamanto ba su iya fahimtar ma'anar ayoyin ba. Ayoyin da suke buƙatar tawili ba su yi musu tawili, sai su bar su a zahirinsu, wanda larabci cike yake da tawiloli a ibarorinsa. Wasu abubuwan a haƙiƙa suke zuwa, waɗansu abubuwan a majazi suke zuwa, amma sai su kasa yin tawilin da zai dace da matsayi na Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai su fassara su a yadda suke a zahirinsu, kuma su ce dole haka za ka fassara su, kuma dole haka za ka yarda da su. Da haka tunda Ubangiji ya ce yadullahi fawqa aydihim, dole ka yarda Allah yana da hannu. Tunda Allah ya ce wujuhum yawma izin nadhira ila rabbiha nadhira, dole ka yarda Allah yana da idanu, yana kallo. Sami'un basirun ne, yana ji yana gani. Dole ka yarda me Ubangiji maɗaukakin sarki yana da fuska, domin ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Irin wayannan ayoyin wayanda a zahirin su Ubangiji yayi amfani da lafazuzzuka yadu, wajhu, ainun, sam wal basar, sai suke fassara su a zahirin su, ba su yi musu tawilin da ya dace da haƙƙin Ubangiji maɗaukakin sarki. Wanda matuƙar baka yi musu tawili ba, to dole ne zaka jingina wa Ubangiji gangar jiki, dole ne zaka jingina wa Ubangiji siffar da bata dace a siffanta shi da ita ba. Domin shi ba za ka siffanta makhluki da siffar gani da ji, da siffar hannu da ƙafa, da siffar mahalli da zamani a lokaci guda kuma ka siffanta khaliqu da irin waɗannan siffofin ba. Domin Ubangiji khaliqu ne, don haka duk abin da yake makhluki zai siffanta da shi. Duk wata siffa da za ta ɗabbaƙu akan makhluki, to wannan siffar ba za ta ɗabbaƙu akan khaliqu ba, domin abubuwa ne mabambanta, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Babu yanda za a yi ka ɗauki siffofin khaliqu ka ɗora su akan makhluki, babu yanda za a yi ka ɗauki siffofin makhluki ka ɗora su akan khaliqu, ba sa haɗuwa. Da haka lokacin da ka ci karo da wani lafazi, Ubangiji da kanshi ya yi amfani da lafazi na wata siffar makhluki, to dole ne kai wa wannan lafazin tawilin da zai dace da siffar khaliqu ba da siffar makhluki ba. In ya ce yana da yadu, to ba za ka fassara shi da yadu hannu na makhluki ba, dole ne ka bashi tawilin da zai dace da siffar khaliqu ba siffar makhluki ba. Wannan shine abin da malaman musulunci suka tafi akan shi, cewa Alkur'ani irin wayannan ayoyin suna karɓan me? Suna karɓan tawili ne. Rashin ba su tawili shine zai kai mutum fadawa tarko, fadawa kududdufin da zai jassama Ubangiji, wanda jassama Ubangiji kuma gurɓatacce aƙida ce da tana iya kai ga mutum haddin shirka da shi. Domin me? Ubangiji ya ce laisa kamislihi shay'un, duk abin da yake shay'un ne to Ubangiji ba irinsa ba ne ba. Sai ka zo kana shabbaha shi da irin siffofin makaluki, sai ka zo kana shabbaha shi da irin siffofi da sifatu na shay'un, bayan ya ce laisa kamislihi shay'un, kai kuma ka ce a'a, Yana da siffa ta shay'un, yana hawa, yana sauka, yana zama, yana bacci, yana kishingide, yana da kafa, yana da maƙyangyama, yana yana yana. Wa iyazu billahi. Wannan aƙidar ta jassama Ubangiji, wacce aƙida ce ta wahabiyanci, ta yi hannun riga da aƙidojin musulunci da Alƙur'ani da sunna ingantattu suka tafi akanta. Da haka rashin karɓar wannan tawilin ya jefa su suka kasa fahimta Alƙur'ani mai tsarki. Dama kuma Alƙur'ani Allah ya faɗa mana la yamassahu illal mutahharun. Cikin tawilolin wannan Alƙur'ani ba kowa ke fahimtar sa ba, sai ka koma wajen waɗanda suka fahimce shi. Akwai waɗanda dama a gidansu aka saukar da Alƙur'anin. Akwai waɗanda dama manzan Allah ya ce su ne za su fassara Alƙur'ani. Akwai waɗanda dama manzan Allah ya ce a koma gurinsu a karɓi addini. Akwai waɗanda dama manzan Allah ya ce a yi riƙo da su, su ba sa taɓa rabuwa da Alƙur'ani, ko yaushe suna tare da Alƙur'ani. Su ne Ahlul Bait alaihi salam. Inni tarikum ma in tamassaktum bihima lan tudillu ba'di. Allah manzan Allah ya ce kitaballah wa itrat Ahlul Bait ko wa Ahlul Bait. Alƙur'ani da Ahlul Bait ba su taɓa rabuwa. Koma gurin Ahlul Bait ka jiya suka fassara waɗannan ayoyin. Kar ka fassara su da ka, kar ka fassara su daga aljihunka, kar ka fassara su daga wani wanda yake shi bai san soshe suka sauka ba, akan me suka sauka ba, bai san zahirinsu ba, bai san baɗininsu ba. Ka koma maɓuɓɓugar ilimi ka ji ma'anoninsu. Kauce wannan haɗi ɗin, kauce wannan hanyar da wahabiyawa suka yi ya jefa su suke wa ayoyi hawan ƙawara, suke wa ayoyin Alƙur'ani fassarar gatari, suke wa ayoyin Alƙur'ani fassarar sarri yadda za ta dace da mugayen aƙidun da suke ɗauke ta, da suke so su watsa ko su fesa su yaɗa su a cikin al'ummar musulmi da sunan musulunci. Su ko hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi biyu. Akwai hadisan da su ma sun zo da irin waɗannan alfazu ɗin, su ma dole ne kai musu tawili domin su dace da me, da haƙƙin Ubangiji maɗaukakin sarki. Kamar yadda za ka yi ayoyin Alkur'ani waɗannan me tawili ɗin. Domin babu yadda za a yi Alkur'ani ya ce laisa ka mislihi shay'un, kuma ka kawo wani hadisi kowa ya faɗe shi a kowane littafi ya zo ka ce manzan Allah yana cewa Allah yana da hannu, manzan Allah yana cewa Allah yana da maƙyangyama, manzan Allah yana cewa Allah yana zama yana tashi. Wannan hadisin dole ne ka ƙaryata shi in dai ba zai karɓi tawilin da zai dace da nassin Alƙur'ani ba, to dole ka jefar da wannan hadisin kwandon shara. Domin manzan Allah baya faɗar maganar da take cin karo da nassin Alƙur'ani. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai furta wahayi ne daga Ubangiji, sai abin da aka umarce shi. Mustahil manzo Allah ya faɗi magana kuma a ce ta ci karo da nassin Alkur'ani. Bai taɓa faruwa ba kuma ba zai taɓa faruwa ba kuma bai faru ba. Duk sanda kaga irin wayannan hadisan da sun ci karo da nassin Alkur'ani, in dai ba za su karɓi tawili ba yadda za su dace da Alkur'anin, to watsar da su. Zuƙi ta mallaci ta zo mu ci ta ce ga ta nan ga ta nan ku ce a saɗirar awwalina ne. Da haka ko dai kai musu tawili in za su karɓi tawili, in ba za su karɓi tawili ba ka jefar da su. Da haka ingantattun ruwayoyi da suka zo da irin wa'annan alfazu ɗin, da suka zo da irin wa'annan siyag ɗin, suna karɓan tawili. Tawili malamai suke musu, malaman musulunci nake nufi na gaske, ba malaman wahabiyawa ba. Amma a galabiyansu, a kasirinsu kuma ƙirƙirarru ne, ƙirƙirar su wahabiyawa suka yi, suka cusa su a cikin littattafan musulunci. Ina ce wahabiyawa ba ina mutum da kansu Abdul Muhammad bin Abdul Wahab ko irin su Ibn Jama'a, tun daga na farko da suka yi musu sharar fage, suka riƙa ƙirƙirar hadisan ƙarya suka cusa a cikin littattafan musulmi. Daga lokacin da aka fara buɗe rubutu dawwana hadisan manzon Allah, aka yi ta mishi ƙarairayi, wanda kuma yi wa manzon Allah ƙarya tun yana raye ba wani abu ba ne ba sabo. Haka nan bayan mutuwar shi, Allah yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kai wa manzon Allah ƙarya, bai ce baka ce ya ci, bai faɗa baka ce ya faɗa, bai aikata baka ce ya aikata, Bai tabbatar ba ka ce ya tabbatar da gangan, to ka tanadi mazauninka da masaukinka a wutar jahannama. Da haka kar wani ya yaudare ka cewa ai Alkur'ani ne ya ce wujuhun yawma idhin nazira, ai manzon Allah ya ce kaza kaza ya ce. Ma'aunin farko na tantance inganci da sahihancin ruwaya cewa daga manzon Allah yake shine mutabaqatuhu bil Qur'anil Karim, dacewar wannan hadisin da Alkur'ani. Wannan shine ma'auni da manzon Allah da kanshi ya bayar. Duk ruwayar da ka gani, duk maganar da ka ci karo da ita kuma ka samu ta ci karo da nassin Alkur'ani, watsar da ita. Ko dai kai mata tawili ta dace da nassin Alkur'ani in za ta karɓi tawili, in ba za ta karɓi tawili ba ajiye ta, kowa ya faɗa a kowane littafi ta zo. Dole ne maganar manzon Allah ba ta saba wa Alkur'ani, ba ta saba wa nutsuwar zuciya da hankali salimi lafiyayye. Duk lokacin da ka samu ruwaya ta karo da Alkur'ani ko ta saba da nutsuwa da hankali salimi lafiyayye, ba magana ba ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, kirkirar waɗansu ne suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka Wahabiyawa cikin shimfiɗar da aka yi musu sun yi amfani da irin wa'annan hadisan na ƙarerai waɗanda irin su Ibn Taymiyyah, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab suka assasa me? Suka assasa aƙidar wahabiyanci. Daga nan ne suka riƙa istinbadin irin wa'annan mugayen aƙidan na jassama Ubangiji madaukakin sarki. Bari mu faɗo su kaɗan daga cikin shawahidu na cewa suna jassama Allah maɗaukakin sarki. Ku je da suke kallon Ubangiji mahalicci, buwaye gagar misali, wahidul qaharu, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba shi da ƙani, ba shi da aboki, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Amma bari ku ji yadda mutanen nan Wahabiya suke kallon Ubangiji maɗaukakin sarki ƙarƙashin wannan aƙidar tasu ta me? Ta tajsimi, jassama Ubangiji maɗaukakin sarki, mai da shi gangar jiki. Me suke cewa? Bari mu fara da zama. Ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 4, shafi na 374. Ibn Taymiyyah Al-Harrani, ubangidan Muhammad bin Abdul Wahhab, mu'assis na ita wannan aƙida ta Wahabiyya, me yake cewa? Yake cewa inna Muhammadan, lalle manzo sallallahu alaihi wa sallama, yajlusahu rabbahu alal arshi ma'ahu. Ubangiji yana zaunar da shi akan al'arshinsa tare da shi, wato suna zama tare da shi akan al'arshi guda. Al'arshi, sai Allah ya ɗauko manzan Allah sai ya zaunar da shi akan al'arshin su zauna tare. Yajlisahu rabbahu alal arshi ma'ahu. Kowa ya san manzan Allah mutum ne. In na ce mutum da sunan gangar jiki, yana da ido, yana da hannu, malmusi ne, wani abu ne madi. Sai ka ce Ubangiji suna yana zaunar da shi su zauna akan abu guda ɗaya da ake ce ma al'arshi. Ma'anar al'arshin ma sun jahilce shi. Shi kanshi al'arshin sai suka jassama shi, wa iyaz billah. Sai suka ɗauka wani abu ne malmusi, wani abu ne daskararre, wani abu ne ƙerarre, wani abu ne gashi nan da zaka iya taɓa, zaka iya hawa, zaka iya zama akan shi. Haka suke sawwarawa, haka suka fahimta, saboda nisa da suka yi daga tarajumatul wahayi Ahlul Bait alaihi wassalam, saboda ba su karɓa ba daga maɓuɓɓuga salimiya. Da haka da suka jassama al'arshi suka mai shi wani abu daskararren abu da ma za a iya zama a kan shi, sai kuma suka ɗauko ubangijin shi ma suka ce yana zama a kan shi, saboda nassin Alkur'ani ya ce sun mastawa alal arshi, Ubangiji ya daidaita akan al'arshi. Ba su fahimci menene ma'ana al'arshin ba, Ba su fahimci menene ma'anar istiwa'i ɗin ba, shine suke fassara shi da julus ko qu'ud a wani lokacin. Wannan lafazi ɗin na aljulus, lafazin aljulus babu inda Allah ya amfani da shi a cikin Alkur'ani ya jingina wa kansa. Wahabiya suka kirkiro shi, suke jingina Ubangiji. Babu hadisi ingantacce, sahihi, tabbatacce, lafiyayye da manzon Allah ya yi amfani da lafazin aljulus ya jingina wa Ubangiji maɗaukakin sarki. Ƙirƙira ce. Duk inda ka gan shi a wani hadisi an ci manzon Allah ne faɗa, ƙarya ne. Ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu inda manzon Allah, lafazi ne wanda bai zo ba a ayi Alƙur'ani, kuma bai zo ba a ingantaccen lafiyayyen hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ina irin su Ibn Taymiyyah, su Muhammad bin Abdul Wahhab suka samu har suke jingina Ubangiji, har su ce manzon Allah ne ya ce, wa iyaz billah. A cikin Majmu'ul Fatawa din da mujalladi na 5, me yake cewa? Yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi haƙƙin lahi ta'ala, yake cewa ka hadisi Jafar bin Abi Talib wa hadisi Umar, yace aula alla yumathil sifat ajsamil ibad. Hadisi ne, akwai hadisin nuzul, hadisin sakkowar Ubangiji, hadisi ne shahararre yana nan a cikin littattafan sihahu sitta duka. Saukar Ubangiji madaukakin sarki kowane dare zuwa sararin samaniya. Yake cewa wannan shine ya fi cancanta da siffanta mai Ubangiji maɗaukakin sarki, wato siffa ce, hadisi ne mafi inganci akan duk wani abu da zaka misalta shi da shi Ubangiji, wato yana ƙara tabbatar da mai nuzulin Ubangiji maɗaukakin sarki. Sannan yake cewa idza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi, idza jalasa, idan Ubangiji maɗaukakin sarki ya zauna, wanda na faɗa wannan lafazin na jalasa bai zo ba a Alkur'ani, babu aya da ta zo da wannan lafazin, bai zo ba a hadisi ingantacce da manzon Allah ya amfani da lafazin jalasa a haƙƙin Ubangiji maɗaukakin sarki ba. Amma kalli abin da suke faɗa Ibn Taymiyyah, idza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi, idan Ubangiji maɗaukakin sarki ya zauna akan kujera, saboda Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati. Lafazin kursiyu sai suka fassara shi da kursiyun irin ta makaluki. Ai kursi ita ma kujera ce da ake zama, dan haka ga Ubangiji ma ya zauna a kanta. Ala kursi sami alahu wa iyaz billah. Ku ji wannan magana da kyau. Sami alahu adidun ka adidir rahlil jadid. Idan Ubangijin ya zauna a kan kujerarsa, sai ka ji kujerar tana ƙara ƙiƙi ƙiƙi. Wai ya billah, wallahi ba abin dariya bane ba, amma dariya ce wato babu yadda za ka yi, wato dariya ce ta takaici. Wa Ubangiji maɗaukakin sarki mahalicci wahidul qahar ake siffantawa, ake jassamawa. Idan Ubangijin ya zauna akan kujera, sai ka ji al'arshin yana mai kujera tana ƙiƙi ƙiƙi kaman ƙarar sabon sirdi. Kasan sabon sirdi wanda mai da bai gama gogewa ba da zama, in kawai zaka je na ƙara ki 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 haka, ko tsohon keke ko tsohon wani abu dai, ko wani abu wanda yake an ɗora mishi wani abu mai nauyi da ya fi ƙarfin shi, zaka je na wannan ƙara ki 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 ki, shine a ɗait. Yace wannan fa Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, kawai ne ɗauka wani littafin Shi'a ne, shugaban Wahabiyawan gabaki ɗaya. Idza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi, idan Ubangiji madaukakin sarki ya zauna akan kujera, ina Ubangiji zai zauna akan kujera? Wace kujera ce za ta ɗauki Ubangiji? Kujera kowace iri ce tana da haddi. Ubangiji ma yana da haddi kenan, domin dole ne kujerar ta ɗauki abin da yake ta shanye shi a haddi. Wato zai zama to haddinta ya fi haddin Ubangiji. Idan ita mita 10 ce, to dole abin da zai iya zama a kanta ya zama to ƙasa da mita 10.
Kenan Ubangiji yana da iyaka, sun iyakance, sun mishi haddi, wanda wannan iyakancewar, wannan tahdidi din siffa ce da makhluki yake ɗaukar ta, abin halitta, ba khaliqu ba. Allah ba shi da iyaka, ba a mishi haddi, ba a tahdidin shi da komai. Amma kallon mutanen nan yana suke haddada Ubangiji. Jalasa ala kursi, to wannan ma bai dan ka gane tajsimin na gaske ne, kujerar suke nufi irin ta makaluki, sai suka ce sami'a lahu atidun, sai ka ji karar shi kiri-kiri din shi, ka adidil rahlil jadid, kaman karan sabon sirdi. Haka zaka ji kujerar tana yi, saboda me? Saboda Ubangiji ya zauna a kanta. Akwai littafi Sharhu Hadisin Nuzul. Shi wannan littafin na Sharhu Hadisin Nuzul an kawo ruwayan maganar Ibn Taymiyyah a ciki, wanda littafi ne da aka buga shi a birnin Riyadh na Saudiya a 1993, 1993, 1993 aka buga littafin. Darul Asima ta buga shi a birnin Riyadh na Saudiya. Muhammad al-Khamis ya mishi ta'aliki. Me yake cewa a cikin wannan littafin? Yake cewa nafsin irin wannan ibara cewa Ubangiji zai zauna me a cikin kujera, kujerar kuma zaka ji tana ƙaraji kamar sabon sirri, an ɗora mishi wani abu mai nauyi. Nafsin maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. A cikin littafin Al-Asma'u was Sifat na Majmu'ul Fatawa juz'i na farko, me suke cewa? Ibn Taymiyyah shafi na 81, Ibn Taymiyyah yake cewa iza ja'ahum, idan Ubangiji ya zo bayi, wa jalasa ala kursiyihi, ya zauna akan kujerarsa, asharaqatil ardi kullaha bi anwari, sai duniya gabaki ɗaya ta haskaka da haskensa. Da baya nan sai ya zo, da ya zo sai ya zauna akan me? Kujera. Da ya zauna akan kujerar sai hasken shi yayi tajalli, yayi tasharruki, ya haskake, ya game ko ina cikin duniya. Duk wa'annan abubuwan ibarorin gabaki ɗansu jassama Ubangiji ne. Cewan ya zo kenan baya nan, saboda Allah ya ce wa ji a yawma izin bi jahannama, ko wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji ya zo, sai aka ce da baya nan ya zo. Ja'a, binciki mene lafazin ja'a a larabci. Ja'a ana isti'malinta ne a lokacin da mutumin da baya nan kuma daga baya ya zo, shi ake cewa ja'a. Da baya wurin sai kuma ya zo, shi ne za a ce mishi mai ja'a. Lafazozi ne suna da yawa da ma'anoninsu mabambanta, duk da wasu muna ci musu ma'ana ya zo, ya zo, ja'a, hadara, taraka, kadima, makamantan irinsu, amma kowanne da islahin da ake amfani da ita. To ja'a ya zo ne da ma'anar da baya nan, domin ja'a ba a amfani ta a larabci sai abin da ya halarta kuma da me baya nan. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ibn Taymiyyah yake cewa, suke cewa iza ja'ahum wa jalasa ala kursiyyihi, in yazo musu baya nan kenan. Wa jalasa ala kursiyyihi, ya zauna akan kujerarsa, ashraqatil ard kullu, haske yana fita, haske ya fita. Duk sanda aka ce haske ya fita, mutabajir ila zayyin shine ya fita ne daga jikin wani abu jismi, ya fita ne daga wani abu wanda yake mahalli, ya fita ne daga wata jiha, sannan me ya gama ko'ina. Ya zo a cikin kitabun Darimi, Usman bin Sa'id, wanda ya bar duniya hijirar manzan Allah tana shekara 282. Ya zo a cikin mai littafinsa, ba Darimi mai kitabun sunan ba, wannan shi malamin Ahlus sunna, malamin wahabiya ne, wannan yana cikin masu tashbihin Ubangiji, masu jassama Ubangiji madaukakin sarki, ba Abi Muhammad ba, mai kitabu sunan ba shi ba, saboda shi ya bar duniya hijirar manzon Allah tana shekara 255. Kenan ya gabaci shi wannan. Ya zo a cikin wannan littafin nashi na kitabu Darimi, me yake cewa? Shafi na 73 yake cewa wa inna kursiyahu, lalle kujerar Ubangiji, wasi as-samawati wal ard, ta yalwaci sammai da ƙasai. Ina so ƴan uwa su bi wannan magana da Allah da kyau, su gaya hankali zai karɓe ta. Kamar yadda muka ce, duk abin da ka ji an jingina manzon Allah ya saba da Alkur'ani ko ya saba da hankali lafiye da nutsuwar zuciya, watsar da shi. Bar ku ji gwaranci da za a faɗa a ciki. Wa inna kursiyahu, lallai tabbas kujerar Ubangiji, wasi'a samawati wal ard, ta yalwaci sammai da ƙasai. Girmanta ya yalwaci sammai da ƙasai. Suna da ruwayoyin lokacin da suke cewa tsakanin sama da sama ma shekarar tafiya 500 ne. Almuhim ba wannan miƙidarin mita ko kaza ba, a'a, tana dai da girma. Girman ya kai har ta yalwaci wasi'a. Wus'i ɗinta ya yalwaci mai sammai da ƙasai, samawati wal ard. To, mun ji girman kujerar. Wa innahu la yaq'adu alai, Ubangiji zai zo zai qu'udi akan kujerar, zai zauna. Zai zauna akan me? Akan kujera ɗin. Ku kalli lafazin suka yi amfani da shi, qu'ud, qa'ada. Qa'ada a larabci shine abin da yake tsaye ya zauna. Shi ake cewa me? Qa'ada. Tana da bambanci da jalasa. Jalasa kana kwance ka tashi zaune, shi ake cewa me? Jalasa. Amma kana tsaye ka zauna, shi ana ce mishi me? Ƙa'ada. Kenan cewar ƙa'ada dynamic yana tsaye ne, ba nan ne mahallin shahid ɗin ba. Innahu la yaq'ada alaihi, shi Ubangiji zai zauna akan kujerar. Fama yafdilu minhu illa qadri arba'a asabi, ba abin da zai saura nasarari, ba wani space da zai saura akan kujerar bayan zaman Ubangiji sai gwargwadon girman 'yan yatsu guda huɗu, faɗin 'yan yatsu guda huɗu wannan arba asabi. Iya wannan ɗan faɗin kurin shine zai ragowa a cikin girman kujerar. Wannan kujerar da wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ta yalwaci sama da ƙasa, girmanta ya kai ta yalwaci samai da ƙasa. Ubangiji ya zauna a kanta. Tun dama mun faɗa hankali ya hukunta dole kujera ya zamanto tafi abin da za ta ɗauka girma. Wannan suka kalla ƙa'idar ta hankali, sai suka ce to ubangijin in ya zauna a kanta, wurin da zai saura kurin a jikin kujerar shine gwargwadon girman 'yan yatsu guda huɗu. Ban sani ba ko ƙwaƙwalwar mutane masu sauraro da bibiyanmu sun hararo girman Ubangiji ba. Idan kursiyinsa ta kai girman ta yalwaci sama da ƙasa, sannan kuma in Allah, Allahn Wahabiyawa ba Allahn musulmi ba, ya zauna a kanta, zai cika ta dam har sai abin da zai yi saura kurin shine faɗin 'yan yatsu huɗu. Wani irin Ubangiji ne wannan? Sannan shi ma ya maimaita magana Ibn Taymiyyah ya ce wa innahu lahu adidun ka adidir rahalil jadid man yasqulahu. Sannan kuma za yana da wani ƙaran ƙiƙiri ƙiƙi ɗin nan kujera za ta riƙa yi kaman ƙaran sabon sirdi in an ɗora mishi abu mai nauyi. Lokacin da aka nauyantar da shi, aka ɗora mishi abu mai nauyi, dole zai wannan ƙarar saboda ya ɗauki abu mai nauyi. Ita kujerar saboda ta ɗauki Ubangiji, nauyinsa zai sa ya riƙa wannan ƙiƙiƙi ɗin kujerar za ta riƙa yi. Wannan fa shine tajsimi, ita ce fa aƙidar da duk bawahabi ya yarda da ita. Babu wani bawahabi da zai ci maka bai yarda da wannan tajsimin ba, domin babansu ne ya faɗa, Ibn Taymiyyah ne ya faɗa.
Dogaransu kuma ayoyin da suka ba su fahimce su ba, hadisan da suka kirkira aka jingina wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin littafin da kuma shafi na 71, shi wannan kitabun Darimi din yake cewa ƙala, wai manzan Allah ya ce, wai domin ƙirƙira ce wanda aka jingina wa manzan Allah. Hasha, manzan Allah ya girmama da ya faɗi irin wa'annan, ya jingina irin wa'annan siffofin ga ubangijinsa al-Quddus. Yace wai manzan Allah ya ce, ati babal janna, na zo ƙofan aljanna, fayaftah li, sai a buɗe min ƙofar aljanna, fa'ara rabbi, sai in ga Ubangiji na. Wanda mu aqidar mu ta Ahlul Baiti alaihi salam, aqidar shi'anci, ba a ganin Allah. Ido bai isa ga Allah ba, sawa'un a duniya ko a lahira. Domin me? Ba dan gajiya ba ko na ba, dan Allah ba abin da zai gani ba ne ba. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Gana ne gani bai iya idraki, bai iya riskar Ubangiji. Ubangiji shi ke iya riskar mai gani. Da haka ba a ganin Allah, bayan da za a ga Allah. Domin duk sanda za ka ga abu da dai wannan idan, to dole ya zamanto wannan abin yana da jiha, Ubangiji kuma ba shi da jiha. Dole wannan abin ya zamanto yana da launi, Ubangiji kuma ba shi da launi. Dole wannan abin ya zamanto yana da hajami, yana da iyaka, Ubangiji kuma ba shi da hajami, bai da iyaka. Dole ya zamanto wannan abin yana da shakalin da ka gan shi, Ubangiji kuma baya ɗaukar shakali, domin dukkanin siffofi ne na makhluki. Allah ya barranta daga gare su a matsayin shi na me? A matsayin shi na khaliqu. Dan haka nan ba a ganin Allah. Na'am, malaman sunna su ma sun rubi ana, akwai wanda suka tafi akan irin fahimtar mu cewa Allah ba a ganin shi. Akwai wanda kuma sun tafi ba a ganin shi a gidan duniya ne, amma a lahira za a gan shi. Amma ya za a gan shi babu wanda ya sani. Mu kuma muka ce a ko a lahiran ba zai gani ba, dan ba abin da zai gani ba ne ba. Haka nan matsalar manzan Allah ya gani ko bai gani ba, ita ma maganganu ce malamin wanda ko a ruwayan suna da hadisan suke tabbatar da ya gani, suna da hadisan suke ganin bai gani ba. Ummu Aisha ta karyata wannan, ta ce duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Ubangiji ƙarya yake. Akwai kuma wasu hadisan suke cewa ya gani. Ya ce sai na ga Ubangiji na. Fa'ara rabbi, ya ka gan shi ya Rasulallahi? Wa huwa ala kursiyihi, yana kan kujerarsa. Taratan yakunu bi zatihi alal arshi wa taratan yakunu bi zatihi alal kursi. Wani lokacin sai ka gan shi da zatinsa akan al'arshi, wani lokacin kuma ka gan shi da zatinsa akan mai kujera. Wani lokacin zatin Ubangiji yana kan mai al'arshi, wani lokacin zatin Ubangiji yana mai yana kan kujera. Kujera a aljanna take ko a sama ko akan al'arshi? Shi al'arshin a cikin sama yake ko a cikin aljanna? Ita aljanna a cikin al'arshi take ko a cikin sama? Sun cakuɗa abubuwa da sai kasa ganewa. Amma dai gashi wai manzan Allah an buɗe mishi ƙofa aljanna, ya ga ubangijinsa, ya ga ubangijinsa akan kujera, ya ga shakalin kujerar, ya ga girman kujerar, kuma ya ga kalar Ubangiji a zaune akan kujerar. Wa iyazu billah. A cikin littafin dai shafi na 73 yake cewa shi Darimi, habidar Rabb, Ubangiji ya sauko. Habida shine annuzulu min al-ali ila dani, kana wani tudu ko ta ƙololuwa ka sauko zuwa ƙasa. To Ubangiji ya sauko habida an arshihi ila kursiyihi, ya sauko daga kan al'arshinsa zuwa kan me? Kujerarsa. Da baya kan kujerar, yana kan al'arshi, sai ya baro kan al'arshin sai ya dawo kan me? Kujerarsa. Al'umma ku ji wannan, Ubangiji ne ake siffanta shi. Wai Ubangiji maɗaukakin sarki shine ake siffantawa, ake jassamawa haka. Ya sauko habida Rab, ka kira abu Rab amma kana siffanta da wannan siffofin na makaluki, na tawaya, na buƙata, na kaskanci. Jingina wa'annan siffofin ga Khaliqu kaskanci ne, tawaya ce, bukatuwa ce. Ubangiji kuma la yaftaqiru an kulli shay, ganiyun an kulli shay.
Mawadaci ne shi Ubangiji, bai buƙatar komai, bai buƙatar wata kamala daga irin waɗannan tawayoyin da ake jingina su ga mabukata makhlukai. Habidar Rabb an arshihi ila kursiyi. Sannan shi fa wannan littafin, kar ku manta, littafi ne wanda hatta Ibn Taymiyya ya yabi littafi din. Kawai su ɗauki littafin wani littafi ne karazibi, a littafi ne Ibn Taymiyya ya yabi littafin, wa hassa ala mudala'ati, ya kwadaitar ma cewa a karanta littafi din, saboda yayi da'awar cewa a cikin shi akwai aqidatu sahabatu was salaf. Haka ya faɗa, kamar yadda Ibn Jawziya ya kawo. A cikin littafin yana kunshe da aqidar sahabbai wa iyaz billah, kuma yana kunshe da aqidar salafus salih, wayanda suka bi tabi'u tabi'ai tabi'i tabi'i na sauran salaf magabata nagartattu. Wa wannan shi aqidar su cewa Allah yana sauka, yana da jiki, yana da kaza, aqidar tajsimi. Wa'annan irin gurɓatattun aƙidojin da suke ciki a cikin littafin shine Ibn Taymiyyah kuma yake yaban littafi din, yake kwadaitarwa ma cewa a yi muɗala'arsa, a bibiye shi, a karanta shi. Ƙila wani ya ce, to aina Ibn Taymiyyah ya faɗa? Ka je ka rubuta, bincika littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim a cikin Ijtima'ul Juyush ya nakalto wannan yaban da Ibn Taymiyyah yawa mai yau kitabun Darimi, da kwadaitarwa da zaburarwa da ƙarfafawa da yana cewa mutane su bibiye shi saboda kyawawan aƙidin da yake kunshe da ita. A cikin littafin da shi wannan wanda nake gaya muku yanzu Ibn Taymiyyah ya yaba na Darimi din, shafi na 85 yake cewa wa qad balagana annahum hina hamalul arsh, cewa labari ya zo mana cewa lokacin da mala'iku suka ɗauki al'arshi, kamar yadda faɗa, shi kanshi al'arshin saboda sun jahilce shi sai suka jassama shi, mala'iku sun ɗauko shi, wani abu ne mahmul, an yi hamalin shi, an ɗauko shi. Wa fawqahul jabbar, a saman al'arshin akwai aljabbaru, wa iyaz billah, akwai Ubangiji. Mala'iku sun ɗauko shi, a kansa kuma akwai al'arshi, wato sun ɗauki al'arshin ɗauke da Ubangiji. Ha, manya aljabbaru, mala'iku sun ɗauko Ubangiji akan al'arshi. Fi izzatihi wa baha'ihi da'afu an hamlihi wastakanu. Izzar Ubangiji da buwayarsa da kwarjininsa da haibarsa sai ya sa ya musu nauyi. Dama dole ya nauyi mana. Kursiyin da yanzu muka karanta muku sun ce wasu ya kursiyu samawati wal ardi, ta yi sammai da ƙasai. Ubangiji da yanzu kuka ji girmansa, in ya zauna akan wannan kujerar mai girma, babu abin da yake ragewa na wuri na space sai abin da yake gwargwadon ɗan yatsu guda huɗu. Dole yau mala'iku nauyi. Wa jassu ala rakbihim hatta laqanu, ya zamanto har sun wato ya yi musu nauyin da har sun kasa mai tafiya da shi ɗaukansa. Wa billah. Fastaqillu bi, Ubangiji shine zai istiqlalin bi qudratillah wa iradati, cikin kudurar shi da ikonsa. Yace walaula zalika mastaqalla bihi al-arsh wala al-hamala wala samawa wala al-arad wala man fihinna. Yace ba da wannan istiqlalin da Ubangiji yayi da kansa ba cikin kudurarsa da iradarsa da ya so ya tabbata akan al'arshin su iya ɗauka ba, yace to da shi kanshi al'arshin bai iya ɗaukarsa ba. Yace su kansu mala'ikun hamala ɗin da ba su iya ɗauka ba, haka nan saman da ƙasan, haka nan duk abin da ke cikinta. Walau qad sha'a, da Ubangiji ya so, lastaqarra ala zahri ba'uda. Da Allah ya so, da ya daidaita, ya yi istikrari, da ya tabbata, da ya wanzume a bayan sauro, ba'udatun. Yau irin waɗannan maganganun da a cikin littattafan 'yan Shi'a aka gansu, da kaji an cika duniya, sun ce Ubangiji zai zauna akan al'arshi, sun ce Ubangiji har a bayan sauro zai iya zama, sun ce kaza, sun ce kaza.
Amma kaliyar suke siffanta Ubangiji madaukakin sarki, kaliyar suke jassama Ubangiji madaukakin sarki da sunan aqidar musulunci. A wani musulunci, a wani addinin, wani manzan, wani annabin ya zo da wannan gurɓatacce aqidar da ko Yahudawa da Nasara wasu su ba su imani da ita ba? Duk da aqidar tajsimi ta yi daidai da irin aqidar da Yahudawa ma suka yi imani da ita. Babu lokaci da na karanto mana hatta a cikin zaburarsu sun yi imani da irin wannan tajsimi din, cikin zabura da muzawwara wacce suka gurɓata ta. Aƙida ce ta Yahudawa aka shigo da cikin musulunci saboda irin fada da matsayi da dama da yalwa da hurriyar da irin su Ka'abul Ahbari suka samu. Ba Yahudan da ya samu dama ya miƙe ƙafa ya riƙa har Abu Hurairah yana karɓan hadisai, an tsare shi ce na ka juye, ce a wurin shi ya jiyo, shi da ba sahabi ba, amma sahabi yana cewa a gun shi ya ji, kuma ya zama dalili kuma ya zama hujja. Aka cika littattafan musulmi fal da irin wayannan aƙidojin na Yahudanci da sunan aƙidan musulunci. Law sha'a, da ya so Ubangiji, lastaqarra ala zahri ba'udatin, da ya daidaita a gadon bayan sauro. Ko ya san sauro da kankantar shi? Ku kalli tashbihin misalin da yake so yi. Kankantar sauro, da Allah ya so da sai ya daidaita akan me? Akan bayansa. Dan Allah, dan Allah, mai sauraro wanda ya bibiye karatun nan, Ubangijin da kuka ce in ya zauna akan kujera, kujerar da girmanta wasi as-samawati wal ardi, babu abin da yake saura a kujerar na wuri sai gwargwadon 'yan yatsu huɗu, kuma shine kuke cewa zai zauna kuma akan me? Akan gadon bayan sauro, ƙanƙanta sauro, wannan gingime min abin shine kuma zai zauna akan girman sauro. Ya ƙwaƙwalwa ta karɓi wannan? Amma sai a ƙayyade ka aice aka in Allah ya so. Eh, Allah qadirun ala kulli shay'in ne. Amma dan uwa bai wahabiye, baka fahimci ma'anar qadirun ala kulli shay'in ba. Allah mai aikata komai ne, amma abin da zai yi. Wani ya ce, a to akwai abin da ba zai yi wurin Ubangiji. A'a, babu abin da ba zai yi Ubangiji ba a wurin Ubangiji ba. Amma Ubangiji ka'idarsa ce ya lazumta kansa yana yin abin da zai yi ne. Yana yin aiki ne Ubangiji a ƙarƙashin lazim da malzum, yana yin aiki tasarrufa ɗin shi ne ƙarƙashin sabab wal asbab. Sababi Ubangiji yake amfani da shi. Babu wanda yake cewa da kallon ƙudurar Ubangiji mutlaka, tauhidi mutlaki musallan, Allah zai iya aikata komai. Da wannan ne ake fakewa wani lokacin a ce in ya ga dama sai ɗauki wanda ya shekara 60 yana bautar gunki da Manata da Uzza sai kai shi aljanna. In ya ga dama wanda ya ba manzon Allah kariya, ya sadaukar da dukiyarsa da rayuwarsa duka tsawon shekaru yana ba manzon Allah kariya, ya yi imani da Allah da manzo, kuma sai ɗauke sai ya kai shi wuta. Allah in ya ga dama zai haka. Wani hankali zai karɓi wannan? Akwai wanda zai ce Allah ba zai yi haka ba, amma Allah zai yi. Ba dukkanin abin da zai iya yiwuwa ba ne cikin ƙudurar Ubangiji kuma yake ba, sai abin da zai karɓu, abin da zai yiwu, domin Allah ba azzalimi ba ne ba. Da haka Allah ma a wurin tasarrufa ɗin shi da sababi yake amfani. Allah zai iya sa duniya a cikin kwai, zai iya sawa, amma matsalar daga ina ce? Kwan ne ba zai karɓa ba. Ba tawaya ko na ƙasa ba ne daga ƙudurar Ubangiji. Da wannan unwanin shakalin da kuka siffanta, kuka wasafa Ubangiji na girman shi, ba zai yi kuma ku ce ya zauna kuma akan bayan gidan bayan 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 gadon sauro ba. Ba'uda ala zahari ba'udatin fastaqallat bihi bi qudrati, sai ya daidaita ya zauna ya istiqlali amin a gadon bayan sauro din. In ya so zai iya yin haka. Wal dufin rububiyyati, saboda ludufin rububiyarsa, sai yake cewa fa kaifa ala arshin azim. Mugalada mugalada da kiyasi. Anan ake yaudarar mutane da ba su karatu ba. Allahu akbar. Awamu. Ubangiji in ya so cikin ƙudurarsa da ikonsa da isarsa zai iya zama ma akan bayan sauro tare da ƙanƙantarsa. To ina kuma ga al'arshi da dukkanin girmansa? Dan mun ci ya zauna akan al'arshi kuma sai a yi inkari. Ƙwaƙwalwar miskini da ifi sai ya karɓi wani, ah, kaga fa haka ne, al'arshi ma da girmansa, afwan, Sauro da ƙanƙantarsa Ubangiji zai iya zama a kansa, an sa mashi tauhidin zai iya zama a kansa. Saboda kar iya inkari ya cewa kamar ma yayi kafirci, in ka ce ya za a ce Allah zai zauna akan bayan sauro, ba za ta yi ba, sai aka kamar kai kafirci. Ka ba Allah tawaya, ka ce Allah ba zai iya komai ba, ka karaita ayoyin Alkur'ani, ka karaita hadisan manzon Allah. Tsoron wannan sai ka ji eh haka ne, Allah zai iya, ka sallama miskin, komai Allah zai iya, zai iya zama akan gadon masa. To tunda ka yadda zai iya zama akan gadon bayan sauro tare da kankanta shi, menene kuma dan mun ce zai zauna ko ya zauna ko yana zauna akan al'arshi tare da girman al'arshi wanda ya girma sammai da ƙasa, ko ya san kuma girman sama da ƙasa, sai ka ji ƙwaƙwalwa ce eh gaskiya ne. Fa kaifa ala arshin azim. A cikin littafin Sharhu Qasidatun Nuniya na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wanda ta'alifi ne na Muhammad al-Khalil al-Haras, shafi na 256, yake cewa qala Mujahid inna Allaha yajlisu rasulahu ma'ahu al-arsh. Irin hadisin da muka karanta cewa Ubangiji, Mujahid ya ce Ubangiji yana zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'arshin su zauna tare. A cikin littafin Tabaqatul Hanabila, juz'i na farko, shafi na 32, me yake cewa? Yake cewa wallahu azza wa jalla, Ubangiji maɗaukakin sarki mai girma da buwaya, alal arshi, yana kan al'arshi, wal kursiyi mawdu'u aw mawdu'i qadamaihi, ya ce kursiyinsa kuma shine wurin da ya ɗora kafafunsa. Yana kan al'arshi, al'arshi yana saman kujera, ina ya ɗora kafafunsa? Akan kujera. Kallin da ake siffanta Ubangiji, ya zauna akan kujerar abin da ya saura akan ta iya faɗin ‘yan yatsu huɗu. Yanzu kuma yana kan al'arshinsa, al'arshin kuma yana samun kujera. Da ya zauna akan al'arshin sai ya miƙo ƙafafun, sai ya ɗora su akan me? Akan kujerar. Shine ma'anar me? Wal kursiyu mawdu'i qadamaihi, kursiyinsa shine bigiran da kafarsa take. Yana kan al'arshi amma kafafunsa suna me? Suna kan kujerarsa. Wai Ubangiji ne wannan. Aqidar Wahabiya ne suke jassama Ubangiji madaukakin sarki. A cikin Kitabul Ma'arijul Qabul, littafin Hafizul Hakmi, me yake cewa? Shafi na 233, juz'i na farko, yake cewa wai manzon Allah ya faɗa, qalan nabiyyu inna Allah yanzilu ila sama'i dunya, wai Ubangiji madaukakin sarki yana saukowa zuwa saman duniya, walahu fi kulli sama'in kursiyin, kuma yana da kujerar a kowace sama. Jama'a su ji, a kowace sama muna da samai guda bakwai, yana da kujera bakwai kenan. A kowace sama yana da me? Yana da kujerarsa. Yana saukowa zuwa saman duniya, a kowace sama yana da kujerarsa. Fa'iza nazala ila sama'i duniya, in ya ƙara su ya baro ta bakwai, ya sauko ta shida, ya sauko ta biyar, ya sauko ta huɗu, ya sauko ta uku, ya sauko ta biyu, ya sauko ta ɗaya, wacce ita ce ta duniya, daga ita ce wannan duniyar tamu, sama'id duniya. Summa madda sa'idaihi, sai ya miƙar da hannayensa, sa'idaihi na ma bainal kaf wal mirfaq suke shi sa'id, sai ya miƙar da su. Fa iza kana inda subhi, idan asuba ta karato ta zo, irtafa, sai ɗauke hannayen nasa, fajalasa ala kursiyi, sai ya zauna akan me? Wato nau'i na kishingida, ya ɗan kishingida ya zauna ya miƙe. Sai asuba ta zo, in yi saman duniya kenan, sai asuba ta zo sannan sai ya tashi sai ya zauna akan kujerar su. Wannan shine a wasu ruwayan suke cewa a lokacin ne yake cewa ina mai son kaza in mishi, ina mai son kaza in mishi, ina mai son kaza in mishi. Fajalasa ala kursiyihi, sai zauna akan kujerarsa. Wannan shine ubangijin Wahabiyawa, haka suke jassama Ubangiji madaukakin sarki. A cikin shafi na 236 yake cewa wai qalan nabi, wai annabi ya ce, summa yanzuru Allah fi sa'ati thaniya, Daidai sa'a ta biyu Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana kallo, yana duba fi jannatin adni, yana kallo yana duba zuwa cikin aljanna da Allah ya tanada. Wa huwa maskanahu, kuma aljannan nan ne mazaunin shi, a nan yake zama shi Ubangiji. Allazi yaskun, inda yake zama. Aljannan nan adnin tajri tahtiha al-anhar, ita ce mazaunin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mazauninsa aljanna, mazauninsa kursiyu, mazauninsa al'arshi. Sun kasa haɗa irin waɗannan ayoyin da waɗannan ruwayoyin, sun kasa musu tawilin da su dace da matsayi da martaba da mutunci irin na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Suke ta wannan bilimbituwar wurin me? Wurin fassara hadisai da ayoyin manzon Allah bisa kuskure. A cikin shafi na 257 kuma yake cewa fa'iza kana yawmul juma'a nazala rabbuna azza wa jalla ala kursiyihi. Ranar juma'a Ubangiji yana sakkowa zuwa kan kursiyinsa. A shafi na 267 shi ma suka jingina manzan Allah, suka ce wai fa'utiya rabbi wa huwa ala kursiyihi aw ala saririhi. Wai za a zo da Ubangiji, zuwa za a yi da shi, dama mun faɗa mala'iku za su ɗauko shi. Za a zo da Ubangiji na yana kan kujerarsa, a wata ruwaya suka ce ko kuma yana kan abin sarir ɗinsa, mazaunin shi, mashimfiɗi. A cikin Bada'i'ul Fawaid, juz'i na 4 shafi na 40, littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ko san Ibn al-Qayyim al-Jawzi ɗalibi ne nawa? Ɗalibi ne na Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Me yake cewa cikin Bada'i'ul Fawaid? Ibn al-Jawzi yake cewa wala tankiru annahu qa'idun, kada ku yi inkarin Allah yana qu'udi, cewa Allah yana zama. Na faɗi ma'anar qu'ud a Larabci shine abin da yake tsaye zauna. Kada ku yi inkarin Allah yana zama. Wala tankiru annahu yaq'adu, kuma kada ku yi inkarin Allah yana zaunar da shi tare da shi. Wa'ancan ruwan duka da muka karanto na cewa Ubangiji yana zaunar da shi, su zauna akan al'arshi, akan kursiyu, su zauna akan al'arshi guda. Ibn al-Qayyim ne yake faɗa, kada ku ƙi yadda da cewa Allah na zama. Ƙarshen me? Ƙarshen tajsimi kenan. A cikin littafin Fathul Majid, sharhi ne na Kitabul Tauhid, wanda Kitabul Tauhid littafi ne na Muhammad bin Abdul Wahhab. To wannan jikansa ne yayi me ya wallafa littafi din Fathul Majid, ta'alifin Abdurrahman bin Hassan bin Muhammad bin Abdul Wahhab, shafi na 356. Mai jikan Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa? Yake cewa qala Zahabi, Zahabi ya ce haddasa Waki'un an Isra'il bi hadisin, ya ce Waki'u ya ba da labari ko ya rawaito hadisin da ya karɓo daga Isra'il. Wani hadisi ne? Faɗin manzo iyaz billahi wai idza jalasa rabbu alal kursiyi, idan Ubangiji ya zauna akan kujera. Dama ai Hausawa sun ce, me ake cewa, uwa ba za ta gudu ba ne ɗaya ya rarrafe ko mene, na manta Hausa. Jikan Muhammad bin Abdul Wahab ne, su suka asasa wannan aƙidan, su suka zo innan mugayen aƙidojin da suka shawo suka kwankwado daga su Ibn Taymiyyah. Su Ibn Taymiyyah suka ƙirƙiri hadisan da suka samo daga waɗanda aka jingina wa manzon Allah da tawilolin san ra'ayi da son zuciya da suka yi wa ayoyin Alƙur'ani don su bijirewa karɓa daga maɓuɓɓuga ta asali ta asasi. Wannan kaɗan kenan daga yadda Wahabiyawa suka ƙudurce, suka yadda da cewa tajsimin Ubangiji yana sauka, tajsimin Ubangiji yana zama, tajsimin Ubangiji yana zama kan kujera ya miƙe ƙafa har yana da kaza, kamar yadda makaranta ɗin nan. Ita ce aƙidar da ake cewa tajsimi. Akwai wasu wanda za mu karanta insha Allah a zama na gaba. Amma dai abin da muke faɗa shine wannan gurɓatacciyar aƙidar, wannan muguwar aƙidar ta jassama Ubangiji Maɗaukakin Sarki Ɗaya ce daga cikin aƙidojin da Wahabiyawa suke kanta, ɗaya ce daga cikin aƙidojin da Wahabiyawa suke da'awarta, suka yi imani da ita. Ba ƙarya ake musu ba, ba yarfa ake musu ba, ba ƙage ake musu ba, aƙida ce da suka sallama suka yarda da ita, kamar yadda na faɗa, dogaransu da kaza da kaza da suka kuskure, ko bisa son rai, ko bisa ganganci, ko bisa kuskure na haƙiƙa. Amma dai jassama Ubangiji ya yi hannun riga, ya saba da koyarwar aƙidojin musulunci lafiyayyu ingantattu, ya saba da fahimtar magabata nagartattu tun daga kan sahabatu har zuwa kan na wannan zamani din. Ba sa kan wannan aƙidoji din. Duk wanda zai kafa maka da maganar su, to bai fahimci maganar tasu ba ne ba shi kanshi. Da haka zai istidlali da abin da bai ma fahimce shi ba. A hakika ba abin da yake faɗa suke nufi ba. Saboda me? Bai zauna yayi karatu gaban waɗanda ya kamata ya karatu gunsu ba, bai sha ba, bai bulbula ba, bai karɓa ba daga inda ya kamata ya karɓa. Muna roƙon Ubangiji Maɗauki Sarki ya tsare mu daga wannan muguwar aƙida ta jassama Ubangiji, ba wa Ubangiji hannu ko ba shi ƙafa ko ba shi wata siffa ta makaluki. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Insha Allah sai zama na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli.